Auren Kwangila, littafi na 37. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na 37, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 36, muka dakata ne daidai inda "Na fasa," ta amsa mishi a taƙaice. "Why?" ya sake tambaya. Cikin kosawa da magana ta ce, "Kawai," tana kawai da kai. Ajiyan zuciya ya sauke, sannan ya yi starting ɗin motar shi ya ce, "Get your legs in. Mu je ko?" Kallon shi ta yi, ta ga ita yake kallo, sai ta ɗauke kai tana cewa, "Ni fa na fasa." A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Kun san dai mai ta fasa, ta fasa zuwa a wanke mata kayin ne ko? To yanzu kuma ban sani ba ko za ta yadda ko ba za ta yadda ba, ita dai ta ce ta fasa. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Zan so kowa ya saurari duk abin da zan faɗa a cikin wannan littafi, wato labarin Karki Bari Wani Guri Ya Wuce Ki, ki natsu da kyau ki ji. Kallon shi ta ga ita yake kallon, sai ta ɗauke kai ta ce, "Ni fa na fasa." Shiru ta ji yayi, hakan yasa ta sake juyowa ta kalle shi. Gani ta ya kafe ta da idanuwa, wanda ya sa ta jin wani iri cikin jikinta. Hakan ya sa ta janye idanuwa ta, sannan a hankali ta ce, "Okay, to bari na ɗauko purse ɗina." "Okay," ya amsa yana kallon ta. Sauka ta daga motar ta nufi hanyar shiga gidan, ya bi ta da kallo ta shiga. Ajiyan zuciya ya koma ya jingina da kujerar mota yana jiranta. Ta ɗan jima da shiga can sai ga ta sake fitowa, wannan karon sanye ne da maroon abaya ta yafa madaidaicin gyalenta. Iske shi ta yi kamar da yadda ta bar shi, don ko kashe motar ma bai yi ba. Babu yadda ta iya, haka ta shiga motar tana jin dama tun farko ma bata tattaki fitar ta ba. Ita fa a tunaninta ma idan mata koma ta gaya ma mami yadda suka yi da shi za ta hana fitar, sai ta gama akasin haka, dan addu'ar Allah ya kiyaye kawai ta mata. Mai da ƙofar ta yi ta rufe tana gyaran zamanta, sai da ya making sure ta shirya sannan ya ja motar suka bar ƙofar gida. Tafi suke babu mai cewa kowa uffan, sai sau da dama tun da ta shiga ta juya kanta tana kallon waje ta window kamar da yadda ta saba. Well, shi hankalin shi ma rabi na kan tuƙi, rabi kuma a kanta. Jin shi yake so happy having her next to him. Dama yana gidan su Sadiq saƙon ta ya shigo wayar shi, ba a gida yake ba. Da farko kasa believing idanuwan shi da ya ga dai message from other half. Sai da ya murza idanuwan shi ya ƙara kallo ya ga da gaske fa ita ɗin ce. Cike da zumuɗi ya buɗe saƙon ya karanta. It is just three words, amma ya ji shi har a cikin ran shi, most especially ma na ƙarshen nan, wato "permitted". Ya ji daɗin ganin ta tana neman izinin shi, hakan ya sa shi jin kamar ma ta nuna ma yana da matsayi kenan a wajenta. Babu shiri ya miƙe ɗauki car keys ɗin shi ya nufi ƙofa da hanzari. Yana jin Sadiq na tambayar shi ina zai je, amma bai faɗa mishi bai fice. This is a chance of being with her na wani lokaci and he want to lose it. Sai da ya koma gida ya wanka, ya ɗauki wanka, sannan ya nufo gidan nasu don kai ta ɗakin shi. Jin motar ta ɗauki shiru sosai ya sa shi miƙa hannun shi na dama ya kunna disc ɗin motar ya saka waƙar Sorry na Justin Bieber. A hankali waƙar ta fara tashi a cikin motar in a very emotional mode. Ci gaba yayi da tukin yana jin waƙar a cikin zuciyar shi, yana jin waƙar ta yi daidai da yanayin da yake a ciki, kuma yana jin kamar ma waƙar na isar da saƙon shi ne a gare ta. Ita ma a ɓangaren ta, tunda waƙar ta fara ta natsu tana sauraron ta, ta rasa dalili amma ji ta yi waƙar na tasiri a zuciyarta, tana son jin wani sense of emotion a tattare da ita. Haka duk suka yi shiru suna sauraron waƙar, kowa da abin da yake sakawa a zuciyar shi, har suka ƙarasa salon ɗin. Tsayuwar motar ya sa ta sanin sun ma ƙaraso salon ɗin. Bin harabar ta yi da kallo ta cikin mota tana wondering ina ne ma nan ya kawo ta. Jin an buɗe murfin ɓangaren ya sa ta ɗagowa, suka haɗa idanuwa da shi, ta tsaya tsaye riƙe da murfin mota da ya buɗe mata yana jira ta fita. Sauke idanuwanta ta yi sannan ta ziro ƙafafuwarta a hankali ta saka tana ƙara ƙare ma harabar kallo. Duk duhun magariba ya kawo kai, hakan bai hana ta ganin ƙatuwar wajen ba. Idanuwanta ne suka sauka akan logo ɗin wajen wanda ke walainiya a cikin kaloli daban-daban. An sa "Exclusive Beauty Salon". Dan ware idanuwa ta yi ganin inda ya kawo ta, don wajen ma ba na ƙananun mutane ba ne, don ta san da ƙyar kuɗin hannunta ma su ishe ta, ko sun ishe ta ma ba za ta rage ko sisi ba na shopping da ta yi niyyar yi. Ganin yayi gaba zai shiga yasa ta saurin tsaida shi da "Ba nan nake salon ɗina ba." Ta faɗa tana janye idanuwanta ganin ya juya ya zuba mata ido. Ina kike yi?" Ya tambaya yana saka hannun shi a cikin aljihu. "Miss Z Salon." Ta amsa taƙaice. Nan ma sunan mai kyau ne. Nan baby ke yi ma ai. A nan baby ma ke yi. Ya faɗa idanuwan shi kira kanta. No. Kai. A nan baby ke yi. No. Ni na fi son can.
Ta yi saurin faɗa don she is not ready to embarrass herself. "Why?" Ya tambaya. Haushi ya cika ta. Wai ina ruwan shi da ita ne ma? Me ruwan shi da ita? Da za ina inda za ta ina ruwan shi to da yake wani cewa yana tambayan ta. "Just," ta amsa a taƙaice tana tamke fuska. "Then let's go. I beg you like it here too." Yana faɗin haka ya juya nufi cikin wurin cikin tafiyar shi na ƙasaita da ta riga ta bi mishi jiki. Bin shi ta yi da kallon takaici, ranta na mugun ɓaci. Wai wace gadara ce ma, wace ƙaddarar ce ma ta saka ta har ma ta fitar da wannan magana tun farko. Ya zo ya kawo ta salon ɗin, gashi kuma ya zo ya kawo ta salon ɗin masu kuɗi. Ya kenan? Ko wani kilibibi ne wannan ma yake nema ya ƙara sata a ciki, eh? Jin kamar ma ba a biyo shi yasa shi juyo yana kallon ta. Sake haɗe rai ta yi sannan ta fara takowa wajen shi tana jin kamar ma ta yi bindiga. Binta yake da kallo har ta karasa wajen shi ta gifta ta wuce ba tare da ta kalle shi ba. Dan murmushi ya saki sannan ya bi bayan ta shi ma ya shiga. Salon ɗin ya amsa sunan shi na manyan mutane, don kallo ɗaya za ka yi mishi kasan ba na irin namu na yaku bayi ba ne, nasu ne na irin nasu na su ɗin da kuka sani. Ko ina ciki glass, wani sanyin AC da yake tashi da ke cakuɗe da ƙamshin freshener da ke iya sa ma mutum ma ya bingire bacci ba tare da ya yi aune ba. Gaba yayi tana bin shi har ma suka je wajen wata waiter. Ita dai tana daga baya ba ta ji abin da suke cewa ba, sai gani ta yi waitress ɗin ta miƙa mishi ɗan kati ya amsa, sannan ya juya ya mata alama da ta biyo shi. Babu yadda ta iya, haka ta bi shi suka haye sama tana kallon yadda ma aka ƙawata wajen kamar ma ba salon ba. Ƙofofi ta gani a sama jere, duk an yi numbering ɗinsu. Haka suka yi ta tafiya har ma suka isa wata ƙofa mai number 22. Murɗa handle ɗin ƙofar yayi ya buɗe ya gefe yana kallon alamar ma ta shiga. Babu musu ta zo ta shiga tana jin kamar ma ta yi ihu tsabagen jin haushi. Ta tabbata yanzu magariba ta yi, dan a nan ma ciki ba ganewa ake ba kasancewar ko ina tar yake da haske tamkar rana. A hankali ta tako ta ƙaraso ciki tana kallon yadda aka ƙawata wurin. Ga mayuka kala-kala kan wani miro mai ƙatoton madubi, ga na'urori wanda aƙalla ba a ƙasar ba. Kai, tsayawa faɗin abubuwan da suke wurin nan wahala ne, su dangin wigs, weave-on, babu dai abin da babu, kalandodi ne na hair styles da hanne-hanne da manne-manne a ɓangaren ɗayan ɓangaren kuma magazines ɗinsu da ke ajiye akan kowane stool da ke gefen kujera. Kai, in na siya faɗa muku wasu abubuwan ma ban iya sunansu ba da Hausa, wasu abubuwan ban iya da Turanci ba saboda Turancin Ingilishi na iya. Ƙarasowa ta yi ga wata kujera da ta zauna tana jin kamar ma ta yi kuka, ita da ta san ma haka ne abun ba zai zama mata da wani magana ba, wallahi tallahi da ma bata ƙirƙiro wannan abun ba a cikin rayuwanta. Kwata-kwata abu gashi ya zo ya tayar mata hankali, yanzu yaushe ma aka fara wankin kan bare ma a yi magana tafiya gida, eh ga shopping ɗin da take son ta yi, das idan ma kuɗin hannunta sun rage kenan ko? Tsaki ta yi cikin zuciyarta tana jin mugu mugun haushi da baƙin ciki da takaici. Bude ƙofar da aka yi sa ta ɗagowa, wata budurwa ce ta shigo sanye cikin uniform na jikin irin dai alama ya nuna ma ma'aikaciyar gurin ne. Cikin fara'a duk ta gaida su tana musu maraba da zuwa exclusive salon. Saudat kaɗai ta amsa, wai Asharaf kanshi kawai yake ɗaga mata alamar ya amsa. Kallon tsadadden wristwatch ɗin hannun shi yayi sannan ya kalli budurwa ya ce, "Zan shiga sallah, idan kun gama let me know." "Yes sir," ta amsa a girmame. Juyawa ya kalle ta, ta yi saurin kau da kai tana haɗe gira. Murmushin gefen baki sannan ya fita. "Okay ma'am, please have your seat." In ji yarinyar tana murmushi. "Zan yi sallah ne ma. Ina zan yi ablution?" Ledin ta yi inda ake yi ta je ta ɗauro alwala sannan ta dawo ɗakin ta ga har an shimfiɗa mata sallaya. Hawa ta yi ta tada kabarar sallah ta fara sallah. Sai da ta gama ta shafa addu'o'i sannan ta ɗago tana kallon yarinyar wanda da alama ma Kiristan ce, don ga yanayin ta ma zaka gane ita Kirista ce. "Kin gama ma'am?" Ta tambaye ta cikin murmushi da girmamawa. Gyaɗa mata kai tai tana miƙewa tsaye tana linke sallayar. Amsawa yarinyar ta je ta adana sannan ta dawo ta nuna mata wata tonin chair tana cewa, "Please have your seat, ma'am." Ba musu ta zo ta zauna, hankalinta duk ya koma gida, ta gagara ma a gama, ta kagara a gama su tafi. Miƙo mata magazine ta yi tana cewa, "Pick your choice, ma'am. Look kawai retouching zaki min shikenan." Ta faɗa ba tare ta amshi magazine ɗin ba. "Henna fa ko manicure da pedicure? Muna yin foot bath ma." Rolling ɗin idanuwanta Saudat ta yi cikin ƙosa ta ce, "Yes, duk na san kuna yi. Retouching kawai nake so."
Okay ma'am. Nan da nan aka fara wankin. Ita dai Saudat tana zaune tana kallon su ta mirror ta gabanta. Ta matsa wannan, ta shafa wannan, ta danne wannan, ta bakulo wannan, ta takulo, ta tsumbulo, ta dongwala, ta kai. Baran iya ba, sun yi yawa. Sai da ta gama haɗe haɗe haɗenta sannan ta kwantar mata da kanta inda za a tara a wanke, ta fara wanke mata gently da ruwan ɗumi. Tana ɗan caccakuɗa mata gashin, tana ɗan mummurzawa, tana ɗan lailayawa, tana wankewa. Sosai Saudat ɗin ke jin daɗin wankin, dan ji take wani daɗi yana kamar ma ana massaging ɗin ta haka take ji, har wani gyangyaɗi gyangyaɗi take son yake son ya ɗauke ta. Ba daɗe ba aka gama, aka naɗe kan ɗan ƙaramin tawul, yarinya ta fito da discharging ɗin ruwan wanki. Babu daɗewa ta dawo ta fara tsane mata kan a hankali da tawul ɗin, sannan ta warware shi ta kauda. Ta ɗauko hair dryer ta fara busar mata da kan. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci fa ta gama, sannan ta ɗauko mata mai na kai masu ƙamshin gaske ta fara mulke mata kala-kala da gashin. Nan take fa gashin ya ɗauki wani extra sheƙi da ƙamshi. Sai da ta gama sannan ta ɗauki hair straightener ta fara straightening ɗin kan. Sai gashi duk wani ta riƙe da straightener ɗin ta ja, sai ta zuba lub. Harkan kafaɗarta suna ɗaukar ido. Haka take yin abun har ta gama ma, sannan ta yi mata bonding ɗin shi a tsakiyar kai in a stylish way. Ta saki jelar da ta faɗo mata wani ƙara ta saki jelar gashin ta fito mata, ta sauko mata ta bayan wuya daidai ƙeyanta. Bayan haka ta bi da hair perfumes ta feffese mata akan jiki, ko ina ya zama kamshi yake yi sosai. Juyowa da ita ta yi tana fuskantar madubi tana cewa, "How was your that? How was that?" Kai. Aha, lokaci bai yi ba dai da zan yi wani ƙarya ce lokaci ya yi. Ehe. Juyowa da ita ta tana fuskantar madubi tana cewa, "How was that?" Shiru Sauda ɗin ta tana kallon kanta a mirror, tunda take ba amma taɓa mata irin wannan gyaran gashi ba. It looks so wa daɗi kyau. Murmushi ta saki tana sake kallon kanta a mirror ta ce, "Great, ya yi kyau sosai." Washe baki yarinyar ta cikin jin daɗi an yabi aikinta ta ce, "A wannan thanks ma, I mean henna, please just yatsu kawai ko?" Ta faɗa cikin marerecewa. No, gaskiya, yanzu dai nawa ne wankin nan? Ta faɗa tana addu'ar Allah ya sa kar su ma zuga mata kuɗi da bata da su, ga kuma ATM ɗinta ta baro shi a gida. Bari dai haga mama, bari ki ga, you will like it. Kafin ta samu zarafin amsawa har ta ɗauko abubuwan ƙunshin. Amsar hannunta ta yi ta zauna kusa da ita tana cewa, "Wallahi har na hango wanda zai yi fitting ɗin hannunki. Bari ki ga." Ita dai Sauda shiru tai tana kallon ta kawai. Wanke mata a kaifu ta fara yi, ta yi filling, sannan ta ɗauko jan lalle na cikin kwaro-kwaro ta kama hannunta ta fara zana mata simple but breathtaking style a yatsu. Tsayawa Sauda ta yi tana kallon ta yadda take henna ɗin cikin ƙwarewa. Henna ɗin cikin ƙwarewa. Ita kanta henna ba ƙaramin birge ta ba yayi, duk da dai ba ta son ran taɓawa. Ba ta san ran taɓawa kai Hausawa lalle lalle ko zanen lalle. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama mata haka mai kyau. Haka ta zauna tana ta kallon ƙunshin har ta bushe, sannan ta tashi da jagorancin yarinyan ta je ta yi wanka, ta ɗauro alwala ta daga nan kai ta wanke ne ba ta yi wanka ba. Ta je ta wanke, ta ɗauro alwala, daga nan ta dawo. Sai da ta gama idar da sallar isha sannan yarinyar ta zo tana duba kunshin da ta yi mata, tana washe baki don ta san ba ƙaramin kyau ta yi ba. Hotuna ta yi ta ɗaukar kunshin don sawa a jerin hotuna da suke talla da su. Sai da ta gama sannan Sauda ta sauƙi ajiyar zuciya ta ɗauki purse ɗinta ta ce, "Yanzu nawa ne bill ɗin?" Dan buɗe idanuwa yarinyar ta yi ta ce, "Bill? Your husband has settled it." Husband? Ta nana ta a zuciyarta jin sunan da wannan yarinyar ta kira bambara kwai. "Okay, thanks," ta faɗa cikin basarwa ta gyara yafin gelinta. "Thanks ma. Do come back another time." Ta faɗa cikin fara'a da nuna alaman tana buƙatar ta sake dawowa. Insha Allah, ta faɗa ita ma tana murmushi. Tare suka fita daga ɗakin suka sauka ƙasa, har harabar wajen ta rako ta sannan ta juya. Tun daga nesa ta hango shi zaune cikin mota. Kasancewa haraban fu yake da gaske yayi haske sosai, gashi kuma glass ɗin motar duk a ƙasa suke. Sauke kanta ta yi ƙasa ta nufi motar kamar ma mai tausayin taka ƙasa. Tunda ta taho yake kallon ta babu ko kyaftawa, ya rasa dalilin da yasa duk sanda ya kalle ta sai ya ga kamar ma an canza masa ita. Ya rasa abun da yasa yake jin nishaɗi a zuciyar shi idan yana kallon ta. Jin karar buɗe ƙofar ya sa shi blinking ɗin idanuwan shi wanda bai yi ba tunda ya fara kallon ta.
Shigowa ta yi motar da bismillah ƙasa-ƙasa, sannan ta jawo murfin ta rufe. Sauke kanta ta yi ƙasa tana wasa da yatsunta jin idanuwan shi a kanta. Ita fa ta tsani kallon nan wallahi, ba ta son shi kwata-kwata, ba ta buƙata. A hankali ya mai da kallon ta kan yatsun da take a hankali ya mai da kallon shi kan yatsun da take wasa da shi. Ya kafe su da idanuwa su ma don su mugun tafiya da tunanin shi. Jin shirun yayi yawa ya sa ta ɗan ɗagowa ta kalle shi. Ganin yatsun yake kallo ya sa ta saurin maida su cikin gyalenta tana tamke fuska. Kallon ta ya ɗan yi murmushi, sannan ya kuma kunna motar ya ja suka fice daga wajen. Tafi suke in silent don wannan karon bai kunna komai ba. Satan kallon ta yayi ya kuma maida kanshi ga tuƙi. "It is so cute," ta ji ya faɗa cikin cool voice. Juyawa ta ɗanyi ta kalle shi, shi ma dai ya juyo ya kalle ta. Kashe mata ido yayi sannan yana murmushi ya ce, janye idanuwa ta ta kau da kai. "Please mu gani," ya faɗa na ɗan shan wani round about. Juyawa ta ta sake kallon shi. Maraice fuska yayi da yayi mugu mugun yi mishi kyau ya ce, "Please." Saurin ɗauke kai ta yi ta sake ƙara ƙudundune hannunta cikin gyalenta. Murmushi ya ce, "Shikenan, zan rama ni ma. Zan yi new low cute in cut. Ba zan bari ma ki gani ba," ya faɗa kamar ma ɗan yaron. Ita dai bata juyo ba sai ma ƙara kallon waje da ta yi yayin da zuciyar take canza beating. A gaban wani ƙaton supermarket ta ga yayi faka. Dan waro idanuwa ta idan ita fa duk a tunanin ta fa gida za su kai fa, bata lura da sun ma ɗauka hanyar gida ba fa. Sun ma sauka hanyar gida ba. Saurin juyowa ta yi ganin yana neman sauka. "I thought gida za mu," ta faɗa tana kallon shi. "No, zan ɗan yi shopping ne," ya faɗa yana fasa fitan. "No please, ka maida ni gida, this is almost fine," ta faɗa tana ɗan ware manyan idanuwanta. "Ba za mu daɗe. No, ni dai kawai mu tafi please. Dan Allah ni dai ka maida ni gida. Mami fa ta fara kira fa. It is late," ta faɗa tana jin kamar ma ta fasa ihu. "Okay, let's do this. Mu shiga mu yi shopping ɗin cikin 5 minutes mu fita, ba za mu yi taking time ba kin ji?" Ya faɗa yana rarrashinta. Shi wannan fa maganar fa da suke daɗin ji yake yi fa, har ma baya son fa maganar ma fa ta yanke fa, wani jin daɗi yake. "No, ni I don't need anything. Idan kuma kai kana buƙata, kindly take me home. Idan ma ba ka kai ni sai ka dawo. Ko better ma still dai in hau a daidaita kawai," ta faɗa cikin son irin danne ɓacin ranta nan. Ganin kamar ranta ya ɓaci ya sa shi sauƙi ajiyar zuciya ya ce, "Alright then." Ya mai da kafan shi ciki, ya mai da murfin ƙofar ya rufe. Furzar da iska ta a hankali tana komawa ta jingina da kujerar mota. Babu yadda ya iya haka ya tada motar suka bar harabar wajen. Shi da so samu ne ma da ba yanzu za su koma ba. Bayan shopping din ma fa har ma fa restaurant ya so fa su je su yi having dinner tare fa. Ji yake fa baya son abun da ma zai sa su rabu da ita fa ko da na second ɗaya. So yake fa su dawwama haka har abada fa, ya kasance kullum yana tare da ita a ko ina. Baya son ya kalli ta yi nesa da shi, amma fa ka ji fa abin da take faɗa masa fa. Yanzu ya zai yi da rayuwarsa? Eh, shi kan wai ba za ta fahimci irin son da yake mata ba ne? Jin motar ta ɗauki shiru ya sa shi kunna disc ɗin motar. Wani cool love music mai antaye mutum cikin shauƙi ya fara tashi a hankali a motar. Wani uban zagaye da su daga gangan don kwata-kwata ma baya son masu isa gida da wuri. So yake inda son samu ne ma a ɗaga gidan ma ya gagara ganewa. Sai gashi tafiyar da bata wuce ta minti 15 ba ta ɗauke su minti 40. Wani ajiyar zuciya Saudat ta sauke sun shigo layin su at last, don ma har ta fara tantamar anya ma ya san inda zai kai su kuwa. A bakin gate ɗin gidan ya tsaya yana sauke ajiyar zuciya. Ɗan jim ta yi kamar ma ba za ta motsa ba, sai kuma ta saka hannu za ta buɗe murfin ƙofa ta ji gam. Juyawa ta ta kalle shi ta ga shi ma ita yake kallo. Murmushi yayi ya sakar mata mai kyau yana ɗaga mata gira ɗaya. Ɗaure fuska ta yi tare da kau da kai gefe wanda hakan ya sa shi cikin duniyar murmushi. "Ka buɗe min ƙofa," ya faɗa ba ta faɗa ba tare da ta juyo ba. "A nawa?" ya faɗa yana kallon ƙeyar da ta juya mishi. Shiru ta yi bata ce komai ba kuma bai juyo ba. Shi ma shirun yayi yana aikin kallonta. Ganin bata da niyyar juyowa ko sake magana ya sa shi sakin murmushi mai sauti ya ce, "Alright, sorry, angry bird. I don't mean to annoy you. Just want to say being with you is the sweetest, sweetest thing ever. Thank you for today." Ya karasa a hankali yana faɗa kamar mai raɗa. Shiru ta yi tana sauraron shi, still dai bata juyo ba. "Idan ma za ki sake fita, alert me please. Zan zo, if kuma I am busy zan aiko direba, kin ji?" Ya faɗa cikin murya mai kama da rarrashi da kuma roƙo. Ai ko kana aiki ma za ka ajiye.
Kaɗa masa kai ta yi a hankali ba tare da ta ɗago ba. Shiru motar ta ƙara ɗauka, sai cool music ɗin da ke tashi ƙasa-ƙasa a motar. Ƙara kai hannunta ta yi a handle ɗin motar ta murɗa, duk da ta yi ta san bai buɗe ba. A hankali shi ma kai hannun nashi gefen idanuwan shi a kanta yana unlocking ɗin ƙofar. Ganin hakan ya sa ta buɗe motar, ta cire ƙafarta ɗaya za ta sauka. Cak ta tsaya jin an riƙo mata hannu. Tsayawa ta yi daga yunƙurin sauka ba tare ma da ta juyo, gabanta na faɗuwa. "I will miss you," ya faɗa hankali. Shiru ta yi kuma bata juyo ba. "Please find a place in your heart and squeeze me in. I will be grateful, no matter how tiny she space it. Don't let me keep wondering about helplessly in your love, please." Ya faɗa emotionally. Shiru ta yi, bugun zuciyarta na ƙara ƙaruwa. She's feeling somehow. Tana jin wani iri sosai a cikin ranta. "Please give me another chance, please, please. The chance to show you how I really feel about you." Ya sake faɗa still riƙe da soft hannunta. I want to go. Dare, dare. Dare ya yi. Yadda na faɗan nan fa haka take faɗa fa, muryanta tana kira kin kar ku ce ni ne nake koyo, kun ji ko yanzu ka da ɗan fara gaggarewa ai. Shiru yayi yana kallanta na wasu mintuna, sannan a hankali ta ji yana ɗago hannunta da ke cikin nashi. Saurin runtse idanuwa ta idan ta san abin zai biyo baya. Abin da zai biyo baya ba abin can ne za a tsotse bakinta. "Mwa," ya faɗa. Hannun shi light kiss wanda sai da ta ji shi har cikin ranta. "I love you," ya faɗa a hankali sannan ya saki hannunta. Kamar jira take ya saki, sai ta yi saurin sauka daga motar ta yi gaba ba tare da ta juyo ba, don ko rufe murfin ƙofar ma bata yi ba. Binta ya yi da kallo cikin wani yanayi har ta shige, sannan ya sauke ajiyar zuciya a hankali. Ya ɗan daɗe a nan sannan ya fito ya zagayo ya rufe ƙofar, sannan ya koma mazaunin shi ya rufo ƙofa, ya tada motar ya bar ƙofar gidan feeling so empty again. Kada ku manta fa, littafin nan ya samu rubutu ne daga Ummin Fasihu, wato Contract Marriage, wanda kuka fi sani da Ashanti Love. A ku bani kunnuwan ku mutanen garuruka daban-daban don ku ji wuraren da za ku samu littafi before kuma a zan ce muku ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da ni karan kaina a ta ɓangarori daban-daban. Auren Kwangila zai dakata a nan kamun mu ɗora, amma ku yi haƙuri ku saurari jawabina da kuma ban haƙuri da zan yi a ga dukkanin masu bibiyata na wanda suke tasowa takanas su biyo aure don su ganni a garin da nake, da waɗanda suke samun layina don su yi magana da ni, da kuma waɗanda suke a bibiyata ta shafukan sada zumunta kamar Facebook, WhatsApp, Instagram da dai sauransu, wanda ba na samun responding especially ma WhatsApp da in kana online mutum zai ganka a online, ba lallai ba kuma ya kasance kana cikin WhatsApp ɗin, duk da na sha faɗa. To yanzu wata hikima na yanayin abun ma sai ka ga ko da baka online sai ka ga kana online in ka buɗe kenan, in ka ga dama. Hakan yana kasancewa ne wurin saboda yanayin mutane suna ɗaukan cewar idan har baka online mutum ba zai ma magana ba. Idan kuma ya kalli kana online zai ma magana, wani ma har ya sake yin magana ya kuma ƙarawa ya sake yi, wato daga cikin abin da zai faɗa wani zagi ne ma zai yi, saboda ya yi sallama sai ka ji ya ce kai ba musulmi ba ne, kai baka san darajar mutane ba. Ire-iren wannan suna da yawa. Ba komai yake kawo ba saboda ya ga online a kan layinka kana online. To ko da kana online ne, watakila kana ma wani, kai kuma baka samu har ka dawo kan shi ba, saboda zaka iya chatting da mutum 1000 ne a rana? Ba za ka iya ba duk bala'inka, tunda kai ba robot ba ne. Wanda suke nan Google karan kansu robot ke reply, ba mutum ba ne, robot ne. To su ma za ka kalla ma'aikata duk bayan robot na yi ma ma'aikata suna yi. To kun ga bai kamata a ce kai ka je ba kai magana da Sadiq Namiji One ba ka ji babu daɗi. To me in an ba mu wani ya magana da kai ba ka ji ba, za ka ji babu daɗi, tunda ba shi kake nema ba, Sadiq kake nema. In ya saurare ka a mazaunin Sadiq ba lalle ba ne ya biya maka buƙatan da Sadiq ɗin zai biya maka ba. Ta ɓangaren WhatsApp kenan. Saboda haka ku ci gaba da haƙuri, wallahi duk lokacin da kuka yi magana komin daren daɗewa sai na zo na ba da amsa.
Ba lalle ba kuma amsan da na baki idan bai miki daɗi ba, kamar misali ke kina neman wani ne sai kika dawo kuma ta Sadiq ɗin. Kina neman Hadiza Salisu Sharif ko kina neman wani makaranci, a Bin Hamza, ɗan Salma, a Maman Yusuf, a Umar Mai Sanyi Wawa, duk sai ku bi ta hannun Sadiq Namiji One kuna neman su, kamar yadda su ma kuke bi ta hannunsu kuna neman Sadiq Namiji One. To abin da nake so ku fahimta ko in ƙara fahimtar da ku, ku yi haƙuri. Dole ne sai kun yi mana uzuri, dole ne. Mu ma kuma sai mun ma wasun ku uzuri. Saboda wata kai tsaye idan ta ma magana baka amsa ba, zagin ka za ta yi. Kai tsaye in bata zage ka a rubutu ba, za ta zage ka a majalisa. Har ma wasu su je suna faɗa. Ni ban amince ki faɗa a kaina ba, har ga Allah. Ba na jin daɗi ki je kina cacan baki da ruwan ki har ku kama gaba, saboda ke kin san ni kina gadaran ko kin taɓa magana da ni ban miki wulakanci ba, ita kuma na zo ta kira ni na mata wulakanci ta zage ni, sai ki ji haushi. Kar ki ji haushi. To saboda baki san yadda take so ba, haka ne aka mata ba, kin ga ba za ta ji daɗi ba. To ki barta ta zage ni san ranta. Kar ki ji haushi dan Allah. Ku daina yin irin wannan rikici wanda har ya je shafi mama wanda bai sani ba. Ai wance tana faɗa da wani saboda wani, sai a zawo a ƙara mata gori, baki san shi ba, bai san ki ba, kin je kina faɗa akan shi, ba daɗi. Ku yi haƙuri da jawabaina, za ku ji sun shafi wasu abubuwa. In ba ana irin fahimtar da mutane ba, ba za a bari ba. Yanzu kaman ba zan kama suna ba, wata baiwar Allah a Jigawa. To faɗan nan ya so ya koma har iyaye. Me iyaye? Ni irin zagin da take min, ta zagi iyayena, ta min irin cin zarafin da ban sani ba ma, har na kufula na so na kai ƙaransu. To da a ce na kai ƙaransu, ba a fahimtar da ni ma ba ita take amfani da wayan ba take irin min wannan walakancin ba ta message, irin zagi ban san adadin su ba. Dan na faɗa muku ku watakila zaki kama faɗa ne ma, ke ma tun kamun ma ki ganta zaki kama zaginta. Amma mamanta da kanta ta min bayani kuma na fahimta. Wata take ɗaukan wayan ta min irin wannan, saboda kin ga haɗa faɗa kenan. Wanda duk hanyoyin da zan bi na tare, ina tarewa. Na kulle layi, na tare, na tare, har abun ya kai ni ya kufular da ni. To me in na kulle layi ma za a ɗauki wani layi, wallahi za a ci gaba da kiran wayana, ba zan ko baran ɗauka ba ko to ko za a min kira sau dubu. Ki gwada ki gani, in kika danna waya ya kira sai ya gama ringin ko a ki ɗauka ko kuma a kashe. In aka kulle za ki sake ɗaukan wayan wani ko layin wani ki ta kira. Kin ga akwai wulaƙanci, kuma akwai kalan kulle wanda za in ka haidin nan ba zai shiga. In mutum ko mutum ya blocking layin ka, in ba ya je ya sake ya je ya ƙara ya yi aiki akan layin ba, to ina da lokacin da zan je na dinga yin aiki akan layin mutane ne? Iyakaci ne blocking. In na blocking kuma ta haidin nan ba ta kira zai shiga. Za a ta kira, ta kira, duk abin da kake za a hana kai. Kin ga wulakanci ya shiga ciki. Saboda haka ku yi haƙuri ta ɓangaren nan. Ku daina faɗa, ki faɗa da wata har ta ji haushi, in ki barta ta zage ni sarranta kawai. Saboda duk abin da kake yi dole ne hakan sai ya faru, ba yadda ka iya. Saboda na yi jawabi ya yi yawa akan wannan ɓangare, ya kamata na ƙara ba ku haƙuri ku da kuka tsaya kuka saurara, don na san ba lallai ba ne kowa ya saurara. Amma dai ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, kuma junan ku uzuri. Ki barta ta zaga, wata ran ba za ta zaga ba, saboda bata ji ni ba, bata same ni ba, bata biya buƙatan ta ba yasa take zagi saboda ra'ayinta. Kuma abin da Sadiq yake yi ba lallai ba ne in bai miki ba ki bi shi. Za ki iya bin mutane da yawa, ko da ke dama kina bin mutane da yawa watakila. Wataƙila kuma abin da na miki ni ne nake na miki laifi kika zage ni. Tun kin ga bai kamata ki faɗa ba dan ta zage ni, to ki haƙuri. Na ba ku haƙuri, ku yi haƙuri, ku dinga danne zuciyanku, ku daina irin shiga irin faɗa akan makamancin haka. Kin ga kina tare da ƙawarki watakila sai a hankali fa, kun sani fa ba sai na faɗa ba fa, ku yi haƙuri fa. Haƙurin dai shine zan ci gaba da baku, don ina ta kakkaucewa, in na fito na faɗa ne akwai matsala. Wallahi wata kana ce kaza ma sai kaza ya faru. Saboda haka ku ci gaba da haƙuri kamar yadda mu ma muke haƙuri da wasu, kuma ku haƙuri da mu. Wannan rashin reply ɗin ki har kullum ina faɗa muku, wallahi zan riƙa muku, zan yi responding. Confirm zan yi responding. Saboda haka a littafi na gaba har layi na sabon layi zan sake baku, saboda mu ci gaba da zumunci kamar yadda muka ɗaura, mu ɗaura kawai ba matsala. Za mu ci gaba da zumuncin mu. Saboda haka mu tafi kawai littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Shi ma fa zan ɗan muku wasu ɗan guntun jawabi. Sannan mutanen Nasarawa, jihar Nasarawa da kewayenta masu zuwa cikin garin Lafiya, da kuma mutanen Nijar, ya ma sunan garin? Ina muku albishir da kun samu branch, da kuma mutanen jihar Yobe, 'yan ko Guru ne ko Zuru ne a ciki ne, da kuma mutanen Gaidam, da mutanen Duk dai ku bi ni dai a littafi na gaban nan jin yadda za ta kasance a duka da mutanen Abuja Zuba, da mutanen Abuja Kuje, da mutanen kai, ku dai ku bi ni kawai za ku ji al'amarin ko. Amma a littafi na gaba ku haƙuri.